Azizan Baba, babi na 47. Bismillahirrahmanirrahim. To ba ni dai, an tashi lafiya, ya iyalin? Dadi ya amsa yana jin ta tamkar innarsa. Ta ce, an ce uwar gidanka ta dawo jiya da daddare. Ya ce i. Ta ce, ya jikin nata? Ya ce da sauƙi. Yanzu ma na baro su suna karin kumallo. Baba Tabawa ta ce, masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Aminu, ka kula da 'yar mutane, ka ga ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba. Don Allah kar ka ga yanzu ka yi sabon aure ka juya wa Hadiza baya. Idan ka yi haka Allah ba zai bar ka ba. Wautar 'ya'yan farin ce take tashi. Ya zauna ya ce, wallahi Baba ina lallaɓa Hadiza, amma ba ta gani. Jiya tun da muka dawo daga asibiti ba ta yi min magana ba. Korata ma ta yi daga ɗakinta. Baba Tabawa ta ce, asha, wannan ai shirme ne. Don ta kore ka sai aka ce ka fita? Haba Aminu, yanzu rarrashi da kulawa take buƙata. Idan ka duba amaryarka ta fi ta wayo. Kai za ka dinga nusar da ita, kar ka ƙara ɗaukar kwanan wata ka kai wa wata, haramun ne. Ta dinga nusar da shi tana yi masa nasiha tamkar ƙaramin yaro. Hajja Fatu da ta shigo ta gaishe da Baba, ta maida shi kamar kakanta ta ce, "O Baba da rediyo akwai amana." Baba ya dariya ya ce, to wannan gidan naku in ba a jin rediyo ai sai a tashi ƙiyama ba mu sani ba. Ta yi dariya tana wucewa ɗakin Inna Gaje. Gaisawa suka yi tana tambayar jikin Mami. Hajja Fatu ta amsa da ta samu sauƙi. Ganin tana linkin kaya ya sa ta karɓa ta ci gaba da yi mata. Inna Gaje tana ta shi mata albarka. Tana jin daɗin zama da surukar tata, don ta yi musu su Mami sau dubu. A nan ta jima har su Baba Tabawa suka gama hirarsu da Dadi ba ta shigo ba. Sai da ya fita daga ɗakin sannan ta shiga suka gaisa. A tare suka fito daga ɗakin. Gaba ɗayansu suka ɗan taɓa hira, sannan Dadi da Hajja Fatu suka koma fat ɗinsu don ya yi breakfast ya tafi aiki. Mami da take jiran dawowar Hajja Fatu ta kora mata bayani, daman ganin Siyama na wajen ne ya sa ta yi shiru. Ta gan su tare suna tafe suna hirarsu ba su da wata damuwa. Zama suka yi a dining, Dadi na tsakiya, Hajja Fatu na hagu, Mami na dama. Ya ce, Hadiza, ya jikin naki? Mami ta ce da sauƙi. Alhaji, daman ina son magana da kai. Dadi ya ce, ok, faɗi ina jinki. Mami ta ce, ka ja wa matarka kunne kar ta ƙara gwada irin abin da ta yi min jiya. Alhaji, ina da yara kuma sun girma, ba na son a ɓata musu tarbiyya. Ka ja mata kunne idan za ta yi barikinta ku yi a can ɗakinku. Tun da ta fara magana Hajja Fatu ke cin kaza ba ta tanka ba, duk da ta ji zafin abin da ta faɗa mata. Dadi ya ce, yanzu me ye abin rashin tarbiyya a nan? Hadiza, ba na son fitina. Baiwar Allah nan ba mai son tashin hankali ba ce. Hasali ma gudun da ta yi saboda ke ne. Ta ce ranar ki ce, idan kika kwantar da hankalinki sai ku zauna lafiya. Don Allah kar ki tayar min da hankali. Hajja Fatu na jin haka ta yi saurin cewa, Anty ki yi haƙuri. Ba da wani abu na yi ba, 'ya'ya kuma ni ma Allah zai ba ni. Ta dire tea ɗin da take korawa, ko chips ɗin ba ta ci ba ta nufi sama. Ita a dole an ɓata mata rai. Da rawar jiki Dadi ya ce, kin gani ko Hadiza? Kin ga irin ta ko? Yanzu kin kyauta kenan? Mami ta yi murmushi ta ce, ai dole ka ga laifina, tunda ta wanke gabanta ta baka ka shanye ba, ai shi kenan. Fuhu ya wuce ya nufi stairs. Kuka Mami ta sa tana ganin gidan mijinta yana neman fin ƙarfinta, mijin ma an ƙwace mata shi. Abdulaziz ta fara nema a waya, ta san bai san abin da ke faruwa da ita ba. Suna tare da su Ivy suna magana a kan birthday ɗin da Amrina za ta yi na cikar shekara 25, ya ga kiran Mami. Da sauri ya amsa yana faɗin, lafiya kuwa Mami, ba na jin ku gaba ɗaya? Cikin muryar kuka ta ce, yanzu da kai za a haɗa baki a cuce ni son. Abdul ya miƙe tsaye yana faɗin, what happened Mami? Dadin ya auro min karuwa babu wanda ya faɗa min. Karuwa, ya maimaita cikin tashin hankali. Mami ta karanta masa duk abin da ke faruwa, har wacce aka auro musu. Abdulaziz da ya san duk laifin Mami ne ya dake ya shiga kwantar mata da hankali, ya dinga nuna mata daman shi ba son zuwan matar yake ba. Ga shi nan ta auri Dadin gaba ɗaya. Ya fi kowa saninta, shi ya kwantar mata da hankali, yana ta nuna mata ta yi haƙuri idan ya dawo sai matar ta bar gidan da ƙafarta, daman ya tsane ta. Ai kuwa har ya sa tasa kiranta. Tambayar ta su Inna ya yi, sannan ta tuna ba su shigo ba, ita ma ba ta shiga ba. Suna gama wayar ta gyara fuskarta ta nufi fat ɗin. Karo suka yi da Kulu ta fito. Zubewa ta yi tana gaishe da Mami, gami da yi mata ya jiki. Ta amsa za ta wuce Kulu ta ce, Hajiya akwai labari. Mami ta ce, ok bari in dawo. Ta wuce ɗaki. Gaba ɗayansu suna falon, Baba da Tabawa ne suke hira. Inna Gaje kuwa fushi take ta yi a kan ba a tafi Mazoji yau ba. Gaba ɗaya Mami ta sauya, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe su. Suka yi mata ya jikin.
Baba Tabawa ta ce, mu da za mu zo dubiya sai kika riga mu zuwa. Mami ta ce, la ai na samu sauƙi Baba, na same ku lafiya? Baba ta ce, lafiya ƙalau. Baba ya ce, idan kin koma ku zo tare da 'yar uwarki. Mami ta ce, to Baba. Inna Gaje da ta san ba a kyauta wa Mami ba ta ce, Hadiza sai fa haƙuri, duk wanda aka cuta kawai an riga da an cuce shi, yanzu biyayya da haƙuri su za ki riƙe, kuma ki dinga addu'a kin ji, Allah ya ƙara wa dukkan uwar gidan duniya haƙuri. Abin ne ya ba wa Mami dariya jin wannan addu'ar da Inna ta yi musu. Uwar gida Allah ya ƙara muku haƙuri. Sai da ta dara ta ce, amin ya Allah. Ta ɗan jima kafin ta tafi, yau ba ƙyama ba ɗaure fuska ta fito. Ai kuwa tana fita Baba ya dira faɗar magana a fakaice a kan addu'ar da Inna Gaje ta yi. Banza ta yi masa duk da ta san da ita yake. Sai da Dadi ya yi rarrashi kamar harshensa zai tsinke sannan Hajja Fatu ta huce. Shirin ofis ya yi ya fito, har bakin mota Hajja Fatu ta rako shi, tana rataye da briefcase ɗinsa. Allah ya tsare min kai, ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya. Abin da Mami ba ta yi masa kenan ba rakiya daga falon suke sallama. Yana tafiya Hajja Fatu ta ɗauki mayafi ta bar gidan, don ta ji zafin zagin da Mami ta yi mata, dole a kai ta wajen Gobe da Nisa a yi mata maganinta. Zaune yake ya yi tagumi hankalinsa ba ya kan biology teacher ɗin nasu, yanda Dadinsu ya koma yake tunawa. Gaba ɗaya term ɗin nan ma bai zo wajensu ba kamar yadda ya saba duk bayan wata ɗaya sai ya je don jin ya karatunsu yake. Tun da ya fara neman aure ya sauya musu. "Hi Aminu Munir Mahmud, what are you thinking?" Mrs Adeola ta faɗa, tana tsaye a kan Munir. Hankalinsa ya dawo yana faɗin, "Nothing ma." "Ok, akwai tambaya." Munir ya tashi ya fita gaban ajin, ta hau tambayarsa a kan topic ɗin da suka yi a kan plant as living thing. Kasa amsawa ya yi don hankalinsa ba ya wajen, har ta gama, sai da ta ga ba ya mata tambayoyin da ya saba yi kodayaushe, don Munir akwai baki. Ganin bai amsa ba ta san akwai abin da ke damun shi. Tare suka fita ta nufi guide and counseling na school ɗin. Su Uncle Ahmad da Moses da Aunty Easy ne a ciki suna tattaunawa da wata yarinya da take faɗar irin azabar da take sha a gidansu, saboda mahaifinta ya rasu ya bar mata dukiya mai yawa, amma duk da haka ƙanin baban nata yake kasa mata tallar biredi a tasha. Wannan makarantar ma da take zuwa abokin Abbanta ne ya ɗauki duk wani responsibility nata. Suna shirya yadda za a magance matsalar, Mrs Adeola ta sanar da su halin da ta ga Munir. Sa shi suka yi a gaba da tambayoyi a kan me ke damunsa. Munir ya nuna shi fa ba shi da damuwa. A take suka nemi ganin babansa, PC Emmanuel Alex suka sanarwa. Take ya kira Dadi yana son ganinsa. Dadi da yanzu abu kaɗan sai ya ɗau zafi ya nemi jin me ke faruwa. PC ya nuna dole sai ya zo. Take ya ce ba shi da lokaci a yau sai dai zuwa gobe. Amincewa da hakan suka yi, duk da sun san bai zama dole ma ya samu lokaci a satin ba. Munir suka sallama ya koma class. Azizan Baba an fara iya Turanci, don yanzu ta waye ga tsafta duk ta kwashe yaran sun zama nata ƙawayen. Don yarinya ce mai kyauta, duk abin da ta zo da shi to kuwa na kowa ne. Tun Pretty na jin haushi har ta fara shiga cikinsu. Tsabar rawar kan Azizan Baba ita ce class captain a yanzu, cikin wata 3 ta ƙwace komai, ga ta ba ta da tsoro, ga tambaya wani lokacin ma sai malami ya kwaɓe ta take shiru. School ɗin tana yi mata daɗi sosai, kowa ya san Azizan Baba. Don faɗa siyansa take da kuɗinta, in dai yara suna faɗa musamman ta ga da Kiristan ake ai kuwa sai ta shigarwa Musulmi a yi ta bala'i. Ga school ɗin ba a dukan yaran sosai saboda kowa ubansa biya yake. Ƙoƙarinta ya sa ake ɗaga mata ƙafa. Zama da su Amina da Kulsum ya sa ta ƙara wayewa. Pretty da Azizan Baba a school ana shiri, amma da an koma gida kowa ya shiga nashi sabgar kenan. Haka suke rayuwa a school ɗin, wani lokaci a yi faɗa, a sa Pretty kuka, Munir sai dai ya yi ƙoƙari don ba ya son bambanta su. Zaituna da Arabi an shigo gari, kowa ya san antinsu tana auren mai kuɗi, sun ɗauki girman kai sun ɗora wa kansu, komai na rayuwarsu ya sauya. Alanguburo ma ya murmure tamkar ma'aikaci. Dadi ya sanya masa salary duk wata sai ya ji alert daga wajen Dadi. Ya sa rumfa a ƙofar gidansa, da yamma bayan magidanta sun dawo gida a nan ake zama a kawo musu shayin na'a-na'a da abin motsa baki. Wani lokacin snack, wani lokacin nama, kullum sai an zauna.
Masu nuna shi ana gulmar ya sa bazawara a gaba yanzu su ne gaba-gaba wajen fadanci, sai dai wani lokacin yakan guɓa musu baƙar magana. Umma da bizines ya zauna gari-gari ake kai kayanta, ga masu aiki har uku waɗanda Dadi ke biyan su, da cewar Hajja Fatu, daga uwar har 'yar sun maida shi famfon tatsa. Ba ta shakkar kiransa ta sanar da shi buƙatarta, jiki na rawa kuwa Dadi yake yi. Tun abin na ɗaure wa Umma kai har ta fahimci akwai aikin da Fatu ta yi a kansa, daɗin hakan ta ji har da sanya wa 'yar albarka, da faɗin za ta ƙara nema mata taimako wajen malamai. Hajja Fatu na barin gida tasha ta yi don hawa mota, a bakin rafin aka sauke ta ta gangara ta shiga ciki, aka haye da ita, ta hau mashin ta nufi gidan Malam. Yau 'ya'yansa suna gidan Sailuba. Sa'a, Atika da Uwangale duk suna gidan, da gayyar 'ya'yansu. Ga matan da suke zuwa wajen Malam gidan ya danƙare da mutane. Hajja Fatu ta yi sallama. Sahura da take ta son ganinta don ba ta da wasu kayan gyara a hannunta, Malam ya fara shuka mata tsiya. Kamar sallah haka ta ji ganin Hajja Fatu. "A'a, yau ke ce tafe haka amarya, maraba, shigo shigo." Sa'a da take shayar da ɗanta duk ta jeme ta washe jajayen dafaffun haƙoranta, tana faɗin, "Sannu da zuwa da Hajiya." Hajja Fatu ta ce, "Kin gan ni babu shiri ko? Matsiyaciyar ce ta dawo ai." Sahura ta ce, "To ai kuwa ba ki ga ta zama ba, bari ta ciki ta fito ki shiga." Tab! Matar ce ta fito a hargitse tana gyaran zani. Hajja Fatu ta shiga a tsaye ta ga Malam yana gyara rawaninsa. Ko sallama ba ta yi ba ta zauna a kan tsohuwar tabarmar da suke zama. Ta ce, "Malam, na gaji da ganin Hadiza a gidan nan, ta takura min ta shigar min hanci. Malam, ina so a fyato ta ta ƙarfi." Gobe da nisa ya ƙyalla ido ya kalli yadda Hajja Fatu take glowing sai shining take, ta yi kuɓul-kuɓul da ita, AC ta fara ratsa fatarta. Ya lashe baki ya haɗiye yawu, don kwaɗayinta yake ba tun yanzu ba. Halinsa ne neman matan auren da suke zuwa wajensa da sunan neman taimako, bai cika neman 'yan mata ba saboda kar asirinsa ya tonu. Ya sha haɗa wa mutum 'ya'yansa a cikin na wasu, ba tare da sanin matan ba. Haka suke kai wa mazajensu ɗan fasiki gida su addabe su da ɗaukar magana da sace-sace. Gobe da nisa ya fara zanensa a ruwan ƙwaryarsa ta tsafi, yana yi yana gyaɗa kai. Sai da ya jima sannan ya ɗago ya ce, "Gaskiya Hajiya abin kamar da wahala." Hajja Fatu ta ce, "Don Allah a taimaka min, kar ka ce ita ma ba za ta mutu yanzu ba. Wallahi idan ta ci gaba da zama a gidan Bebi wata rana sai asirina ya tonu Malam." Gobe da nisa ya ce, "Za a iya rufe mata idanu da ƙasa, amma akwai wani babban al'amari. Shin za ki amince?" Hajja Fatu ta ce, "Malam, ko mene ne na amince. Na san bai kai tsaurin rufe kwalba ba, don ina sane da cewar da kai zan yi hauka, kuma ba zan warke ba. Na yarda da shi ma." "To ni kuwa wane abu ne ba zan iya yi ba?" Gobe da nisa ya nisa ya ce, "To gaskiya wannan aikin dole sai aljani ya kwanta da ke, shi ne zai shanye jinin kishiyarki ta mutu." A mugun razane Hajja Fatu ta ce, "Aljani kuma Malam? Gaskiya ba zan iya ba." Gobe da nisa ya ɓata rai ya ce, "Ai kuwa dole ki amince, don jikina yake shiga ba ganinsa za ki yi ba." Hajja Fatu ta kalli Gobe da nisa wani ƙazami da shi, sai ta ɗan tsaya tunanin ta amince ko kuwa ta haƙura. Tana ganin Mami a gidan, ji ta yi ba za ta iya ba ta ce, "Na amince Malam." Gobe da nisa ya yi dariya ta samun nasara a kan Hajja Fatu, ya ce, "Ki dawo rana ita yau da azahar, ki tsaya a inda kika taɓa ganin wannan bunsurun da muka yi aiki da shi. Idan kika saɓa aikinki zai lalace gaba ɗaya." Hajja Fatu ta ce, "Insha Allahu zan zo Malam, yaushe za ta bar duniyar?" Gobe da nisa ya ce, "Sai mun gama aiki a kanki." 20,000 ta ajiye masa ta ce, "Sai kuma shi mai gidan, har yanzu akwai sauransa. Ba ya min kyauta kwata-kwata. Ya mallaki gidaje da filaye ga gidajen man fetur ga kamfanis, amma bai taɓa mallaka min komai ba Malam." Gobe da nisa ya ce, "Wannan duk mai sauƙi ne, ko gaba ɗaya dukiyar kika ce kina so zai ba ki, amma sai wannan mata ta bar gidan komai zai yi." Cikin jin daɗi Hajja Fatu ta yi godiya ta fito. Gobe da nisa ya bi ta da kallo cikin zalama da kwaɗaituwa da son kasancewa da ita. Ɗakin Sahura ta shiga, don yin sallar azahar sannan ta tafi. Sahura ta ce, "Fatan dai kin kawo min kayan dai ko?" Hajja Fatu ta ce, "Kai matar Malam, wallahi har yanzu ban nutsu ba. Kin san aka ce ka auri mai mata sai abin da hali ya yi. Gaba ɗaya fa ba ni da kwanciyar hankali a gidan nan." Sahura ta ce, "Inna lillahi, to yanzu ni kam ya zan yi? Kin ga yadda Malam yake yi min kuwa?" Ya ji babu daɗi ko kaɗan.
Hajja Fati ta sa dariya ta ce, "Ai matsalar kenan, in dai ka saba da shan kayan nan to fa duk ranar da baki sha ba zai ji abin babu armashi, shi ya sa fa wasu ba sa ma farawa, amma fa cutar mazajen nasu suke." Ta ƙarasa.